Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Colonel Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yawancin kullum Hafiza idan yayanta na gida to fa sai ta ja shi zuwa gidan su Rabi'atu. Kuma idan sun je sai sun jima. Duk da Ubaidillah yanzu baya zaman gida sosai sabida binciken da yake zuwa yi. Yana sa ana kama miyagun mutane, don ya ce ko ta haka Allah zai sa ya kama waɗanda suka yi wa ƙanwarsa fyaɗe. Ko da Ubaidillah ya je gidan su Rabi'atu ba wani shiri suke yi ba, akwai ranar da Hafiza ta ja shi bayan sallar isha'i suka je gidan. Tana kirawo masa Rabi'atun ta sanfe ta koma gida ta kwanta ta hau baccinta abinta. Ranar har wajen ƙarfe 12 Ubaidillah suna zaune da Rabi'atu ba tare da sun san dare ya yi haka ba. Duk da ba magana suke ba, zaman kurame ne. Su Abba da Ummi kuma ba su damu ba tunda mata da miji ne. Sai da Ubaidillah ya duba agogo ya ga 12 kuma ya ji shiru ɗin Hafiza ya yi yawa. Yau ba ta leƙo ta ce yaya mu je gida ba, sai da ya yatsune fuska kafin ya miƙe ya ce wa Rabi'atu ta je ta dubo masa Hafiza su tafi gida. Ba tare da Rabi'atu ta amsa ba ta je ta gama dube-dubenta ba ta ga Hafiza ba. Dawowa ta yi ta faɗa masa. Hankalinsa tashi ya yi. Da zai kira Mama sai ya fasa ya kira mai gadi nan yake shaida masa Hafiza ta dawo tuntuni. Tafiya Ubaidillah ya yi ba tare da ya ce mata sai da safe ba, ita ma taɓe baki ta yi ta ce Allah ya raka taki gona. Tana shiga suka yi karo da Ummi, gabanta ya faɗi, ta ɗauka Ummi za ta mata faɗa ne. Har ta fara tunanin kalar abin da za ta yi wa Ubaidillah idan Ummi ta yi mata faɗa, sai ta ji ta ce, a'a, ‘yar gidan Abba sai yanzu, ina Ubaidillah ɗin sai yanzu ya tafi? Sosa ƙeya Rabi'atu ta yi saboda kunya ta ce, i Ummi, daga haka ta shige ɗakinta da gudu. Ummi ta yi murmushi, ita ma ta fito ɗaukowa Abba ruwa ne. Ko da Ubaidillah ya koma gida sai da ya fara shiga duba Mama don hakan har ya zame masa jiki. Mama ta ce daga ina kake ne yaya babba? Ba tare da tunanin komai ba ya ce daga gidan su Rabi'a nake, ya faɗa yana mata sai da safe. Allah ya kai mu, Mama ta ce da shi. Tana tunanin ai gwanda matarsa ta tare kawai. Ai gwanda matarsa ta tare kawai ya fi wannan sintirin da yake yi kullum. Kar su jawo wa kansu abin magana tunda dai har an ɗaura aure, ai babu abin da ya yi saura. Washegari Mama ta kirawo Ubaidillah ta ce ta ba shi nan da sati ɗaya ya gyara fat ɗinsa, matar shi za ta tare. Cike da rashin fahimta ya kalli Mama ya ce, Mama, ni da ban yi aure ba wace mata ce gare ni da har za ta tare? Ka ji shashancin banza. In ji waye ya ce ba ka da mata? To auren yau kwana 10 kenan kuma har faɗa musu za ta tare. Kuma har na faɗa musu za ta tare nan da sati ɗaya yau ɗin nan. Idan ma akwai wani abun da za ka shirya ku yi gwanda ku yi, surukata ta dawo gare ni gabaki ɗaya. Kasa fahimtar maganar da Mama take faɗi Ubaidillah ya ce, Mama, kina ta maganar ina da aure, wace matar kam? Rabi'atu. Dam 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 gaban Ubaidillah ya faɗi. Sai ka ce mace. Zai kuma yin magana Hafiza wacce take maƙale tana jin maganar da Mama da Ubaidillah ke yi, ita kuma suna waya da Zaidu tana faɗa masa abin da ke faruwa. Saurin katse wayar ta ta ce, Yaya, zo ka ji. Ta ja hannunsa suka fita waje, nan ta kwashe komai ta faɗa masa yadda auren nasa ya kasance. Ƙwafa Ubaidillah ya yi ya fice don shi ba shi da ra'ayin aure yanzu, amma yarinya ta mayance sai da ta aure shi, to za ta gane kurenta ne. Ta ɓangaren Rabi'atu ita ma drama aka yi da ita sosai da aka faɗa mata cewa tana da aure za ta tare nan da sati ɗaya. Nan ta dinga musu bori, abin har mamaki ya dinga ba wa su Ummi, suka hau tantama. Ko dama ba soyayya suke yi ba. Sun yi kuskure ne da ba su tambaye ta ba, wai su a nufinsu za su ba ta mamaki don ta yi farin ciki. Ashe comedy ne za a kwasa. Ana saura kwana 3 babu yanda su Afnan ƙannen Zaidu ba su yi ba akan za su yi fati, amma Ubaidillah da Rabi'atu sun ƙi ƙememe. An dai samu an yi walima ƙayatacciya. Wannan ma Anty Ummu ce ta haɗa, Inna kuwa sai cewa take yi wa Rabi'atu, yarinya kin shiga uku, an haɗa ki da mala'ikan duniya. Mama da kanta ta kai Rabi'atu ɗaki ta yi mata nasiha sosai, ta ce kuma kar ta ɗauke ta a matsayin surika, don tana auren ɗanta har kwanan gobe ita.
Tamkar mahaifiyarta ce wacce ta haife ta a cikinta. Rabi'atu ta sha kuka, Anty Ummu sai tsiya take mata tana cewa, bayan ko ihu kika yi Ummi za ta ji ki? Ai ke kam auren daɗi kika yi, don ma za ki ji ki kamar ma ba aure ba ne. Duk da aure ya wuce wasa, a yi haƙuri da juna. Sosai Anty Ummu ta yi wa ƙaninta da matarsa faɗan su zauna lafiya, su Zaidu ba su samu damar zuwa ba. Ango shi kaɗansa ya zo, ko kallon ɗakin amarya bai yi ba, ita ma amarya ana watsewa ta rangaɗa wankanta. Ta bi lafiyar gado. Tun da aka kawo Rabi'atu a matsayin matar Ubaidillah, rashin shirinsu ya sake bunƙasa. Don kuwa zaman doya da manja suke yi. Aƙalla ba a ƙasara ba sun gara juna har aka ɗibi wata 3. Mama kuwa da Hafiza da Anty Ummu sosai suke jin daɗin zama da Rabi'atu. Duk lokacin da ta taso zuwa gida kuwa za ta zari hijabinta su je ita da Hafiza. Yadda Hafiza take mu'amala da ‘'yar uwarta Naila haka Rabi'atu ta zama. Don ta faranta wa Hafiza rai, hakan kuwa Rabi'atu ta ƙara samun daraja a idon su mama. Tsaye suke sun ƙame waje guda. Daga ka gansu ka san meeting ake yi yayin da Janaral Murtala ke jawabi. Banda kakin sojoji babu abin da yake kashe maka ido. Cikin tashin hankali Janaral Murtala ke magana akan 'yan matan Najeriya kwantena uku da aka yi garkuwa da su a ƙasar Indiya. A yankin Bangalore ana neman jami'ai wanda za su je domin su dawo da waɗannan 'yan mata. Nan aka shiga lissafo waɗanda za su je, amma abin takaici yawancinsu sun ce ba za su iya zuwa ba, saboda mutanen da suka yi garkuwa suna da mugayen makamai. Ran General of the Army ya ɓaci sosai, nan ya hau masifa. Har yana cewa tun da Ubaidillah ya bar barracks komai ya daina tafiya yadda ake so. Muryar Zee aka ji tana cewa, ta ya kuwa komai zai tafi yadda ake so tunda akwai munafukai da 'yan hassada da makirai? Yau ranar tonon asiri ne a barracks ɗin nan, domin an ce ƙarshen alewa ƙasa, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Gaba ɗaya aka zuba wa Zee ido, ta tsuke cikin kakinta, fuskarta babu walwala. Hannunta ɗauke da wasu takardu ta ce, haƙiƙa ita ƙarya fure take ba ta ‘'ya'ya, kuma kowa ya san gaskiya. Don haka zan tona asiri, kowa ya kasa kunnuwansa da kyau. Sannan dole wanda aka zalunta idan ya ce ba zai yafe ba, masu laifi su shiga kotu. What do you want to say, Zee? Cewar General of the Army rai ɓace. Zee ta fara magana. Abubuwa da yawa sun faru but babu wanda ya bada muhimmanci. Ganin an yi bincike an gano sahihin gaskiyar abin da ya faru. Kowa ya yi watsi da case ɗin Captain Ubaidillah tun da ya bar barracks ɗin nan. Duk da kuwa ya yi aikin tuƙuru. Wajen shiru ya ɗauka, sai ka ce ba mutane, sai ka ce ba mutane ana sauraron Zee. Yayin da zuciyar Rumaisa ji take kamar ana daka don tana tsaye a wajen ita ma. Kuma Zee da ta shigo ta watsa mata wani kallo wanda ta kasa fahimtar me kallon yake nufi. Da haka ta miƙe zumbur za ta bar filin taron. Hanan da Raihana da Dorati suka tare ta. Zee ta ce, hamshaƙiyar munafuka, ina za ki? Tun baki jira kin ji abin da zan zayyano ba, kina neman hanyar guduwa? Duk da bincike na ya ɗauke ni tsawon lokaci, amma alhamdulillah sai hakan ya zama alkhairi. Don yau ba ƙaramin yagagi zan yi ba. Idan lissafi na ya yi daidai, yau tsawon kimanin 9 to 10 months da barin Ubaidillah aiki, and Rumaisa, kin ce ya miki ciki. For now, I think ya ci a ce kin haihu. Kin haife abin da yake cikinki, haka ne? Zazzare ido Rumaisa ke yi ta kasa ba da amsa. Zee ta ce, Hanan, ku hauro da ita gaban kowa ya ganta yadda suka wulaƙanta kaftin a bainar jama'a. Haka su ma yau ƙaryarsu za ta ƙare. Don ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ai kuwa su Hanan suka cafko Rumaisa suka ɗaura ta saman mumbari, sai zufa ne ke keto mata ta ko'ina a sassan jikinta. Zaidu duk abin da ake yi yana video recording, don kuwa tare suka haɗa baki yau za a yi tonon asiri. Kebi kuwa ya saka wa SA ma ido don shi ma duk ya daburce tun ba a je ko'ina ba. Dama Hausawa suna cewa marar gaskiya ko a ruwa gumi yake.
Gaban Rumaisa Zee ta tako ta zo, fuskarta ta mau ta ce, ki ba mu amsa Rumaisa. An ko da sau ɗaya ne da kaftin ya bar barracks ɗin nan ban ga kin yi wani laulayi irin wanda masu ciki ke yi ba idan ta samu ciki. Akasari ma banda iskancinki da kike sheƙawa a barracks ɗin nan, wanda nan gaba zan ambato sunan abokin cin mushen naki. Rumaisa, ko da sau ɗaya ne ban ga ciki ya girma a jikinki ba. Shi kuwa ciki ko da ka ɓoye shi ba ka faɗa ba, ita za ta bayyana kanta don ciki baya ɓuya. Ko wani a nan ya ga Rumaisa da ƙaton ciki tsawon wannan watanni. Nan jama'a aka hau girgiza kai, masu cewa a'a suna faɗi sai yanzu suke bin abin daki-daki da hankali da basira. Yayin da manya suka shiga ruɗu na ganin babban kuskuren da suka tafka. In dai Ubaidillah na da laifi, su sun fi sa laifi a matsayinsu na manya da ba su ba da muhimmancin bincike ba. Rumaisa, Zee ta ambata da ƙarfi, wanda sai da hanjin cikin Rumaisa ya kaɗa saboda tashin hankali. Nan mahaifin Rumaisa ya fito yana yi wa Zee katsalandan. Zee ta ɗaga masa hannu, dakata min tsohon Najadu. Kowa tar nake kallon su a barracks ɗin nan, ban zo kanka ba tukunna. Kar ka katse min hanzari don yau ko da General ne ba zai dakatar da ni wajen faɗin gaskiya ba balle kai Staff Sergeant. Shiru baban Rumaisa ya yi yana wulli-wulli da ido. Rumaisa, da ke nake yi, ina labarin cikin da kika ce kaftin ya miki? Cikin in'ina Rumaisa ta ce, ai cikin ya zube ne. Au, haba, da gaske cikin ya zube? Tunda zubar ciki tamkar fitowar fitsari ne, da har zai zube baki kwanta a gadon asibiti ba. Amma fa ba wai ina nufin na ƙaryata ki ba ne, yaushe cikin ya ɓare? Wata 5 da suka wuce. Au, da gaske? Shi kuma cikin da yake jikinki kimanin wata 2 yanzu na waye ne? Dam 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 gaban Rumaisa ke bugawa. Zazzare ido take yi yayin da zufa ke bai fasa tsatstsafo mata ba. Hannu Zee ta sa ta shafo zufar fuskar Rumaisa ta ce, Rumaisa, wannan zufar duk na mene ne? Mai gaskiya fa hankalin shi baya tashi, kuma fa na ga ba tsare ki aka yi da bindiga aka yi ba. To ni ko tsare ki aka yi da bindiga ai ba za ki yi wannan zufar ba in dai kina da gaskiya. Daga tambaya, cikin da yake jikinki yanzu watan shi 2, shi kuma na wane ne? Ko shi ma na kaftin ɗin ne? Ke? Ya ishe ki haka Zee, ba fa tsoron ki nake ji ba. Da za ki wani saka ni a gaba kina min tambaya sai ka ce wata uwata. Uban waye ya ce ina da ciki? Babu wani ci. Maganar da Rumaisa ba ta samu damar ƙarasawa ba kenan sakamakon wata gawurtaccen mari da Zee ta ɗauke ta da shi. Sai da ta kifu ta buga baki sai ga jini. Ke har kin isa ki ɗaga min murya Rumaisa da kike cewa ni ba uwarki ba ce? Ba na fata idan na yi aure Allah ya bani ‘ya kamar ki. Masharranciya munafuka. Sannan a ta wani fanni ni na fi ƙarfin uwarki ko ubanki don kin san duk matan barracks ɗin nan babu wacce ta kai ni zafi, idan kuma akwai ta ta ɗaga min hannu. Tambayar ki nake yi don mu san gaskiyar lamari, kuma ni ban ɗaga miki murya ba, me yasa ni za ki ɗaga min murya? Ko ni mate ɗinki ce? Filin taro kamar ba kowa, don kuwa rashin gaskiya ya bayyana ƙuru-ƙuru a fuskar Rumaisa. Don haka su General of the Army, General, Major General, General, Colonel, Brigadier, Lieutenant Colonel, duk manyan wajen babu wanda ya dakatar da Zee ko kuma ya katse ta ko ya ce abin da take yi bai dace ba. Sabida yanzu mafita suke nema, don nadama ta fara kama su, suna so su san gaskiyar lamari don a samu a bawa kaftin haƙuri ya dawo bakin aikin shi. Don a samu a ceto rayuwar 'yan matan da aka yi garkuwa da su saboda rayuwarsu tana cikin hatsari. Marin da Zee ta kifa wa Rumaisa sai da ta ga giftawar wasu taurari a idanuwanta da fuskarta. Network ɗin kanta sai da ya je hutun wucin gadi kafin da ƙyar ta miƙe tsaye tana dafe mararta, wanda ya murɗa mata lokaci guda. Kuka baban Rumaisa ya saka gami da cewa ana so a tozarta shi da ‘yarsa, amma babu wanda ya saurare su. Ganin badakalar tana yin yawa ne kuma ga shi asiri yana gab da tonuwa ya sa SA ma neman hanyar da zai fece daga filin taron. Amma me, tuni Kebi ya sa masa ƙafa ya faɗi gami da cewa, to almirin jaki, baƙin munafiki algungumi, ina za ka je? Nan aka jiyo ana kallon SA ma Zee ta ce, shi ma wai guduwa zai yi ko? Ina son irin haka Kebi, riƙe shi da kyau, ban zo kan shi ba tukunna. Rumaisa, Ke muke saurara. Cikin rawar murya Rumaisa ta ce, ni kam sharri kike so ki min, amma ni kam ba ni da wani ciki a haba. To shikenan. Dr. Mark. Zee ta ƙwala wa Dakta kira wadda dama yana kusa. Babban likita ne a cikin asibitin da ke barracks. Yawanci idan ciwo ya yi tsanani shi yake duba marasa lafiya, masani ne sosai ta fannin aikin shi. Kuma babban mutum ne don aƙalla shekarunsa zai iya kaiwa 69. Yawanci ana girmama masa a barracks ɗin sosai. Tun da Zee ta ambaci sunan Dr. Mark, hankalin Rumaisa ya sake tashi. Fitowa Dr. Mark ya yi, don shi ma Ubaidillah mutuminsa ne sosai kuma yana son Ubaidillah. Sabida kamun kai na Ubaidillah ya sa yake burge shi duk da yana barracks ɗin, amma bai san abin da ya faru da Ubaidillah ɗin ba tunda baya shiga hidimar fannin aikinsu. Ya fi zama wajen fannin aikin shi. Hawa kan mumbari Dr. Mark ya yi sannan cikin girmamawa Zee ta zo gabansa da takardun hannunta ta ce, Baba Mark, kai ne ka gwada Rumaisa shekaran jiya har result ya fito jiya. A inda ka gano tana da jaririn ciki na tsawon wata 2, haka ne? Cikin harafin Turanci suke magana, shakka babu. Ni ne nan na auna ta kuma ga result ɗin a hannunki. Tana da jaririn ciki na wata 2. Good. Ko Rumaisa ta taɓa yin ɓari wata 5 da suka wuce? Tunda dai na san babu wani asibitin da za ta kwanta in dai ba na cikin barracks ba. No, ba ta kwanta ba because 2 years kenan yanzu ban yi tafiya ba, ina nan. Balle a ce ko ba na nan wani daktan ya duba ta. Thank you, sir, cewar Zee. Kafin ta jiyo ga Rumaisa wacce hankalinta ya kai ƙololuwa wajen tashi don ta san ƙaryarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.